ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya dace da 19 da wata na Jumadal Akhirah, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 1 da watan 1 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Bayan ɗan hutun takaitaccen lokaci da muka je na tsawon sati 2 da ba mu yi karatu ba wancan satin, saboda munasaba ta daura da muka gabatar na littafin Kitabut Tauhid na Sheikhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Wannan satin da ya gabata kuma munasabar dan auren dan uwa Malam Rabe, kuma sai yau Allah subhanahu wataala ya kaddara dawowar mu domin ci gaba da wannan karatun na wannan littafi na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu suka fi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. A wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai na wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau idan ba kwakwalwata ta yaudare ni ba shine darasi na 37 da ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine darasi na 37 da yardar Allah subhanahu wataala. Allah mulki roko da ya dace da mu duniya da alkiyama. Muna nan akan jan hankali da malam yake muna da kuma lurasuwa da yake yi da irin bayani da yake muna na magabata sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, irin yadda suke samun kansu game da sha'anin lahira, tina wannan tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wataala da kuma hisabin da Allah zai musu da tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala. To malam yana ta ambata mana ababe har mun ga wasu ma daga cikin magabata suna mutuwa. Haka da darasi na 37 ne? Masha Allah. Wasu daga cikin magabata ma har abun yana kai su zuwa ga da fitar rayuwa, sai dai wannan kuma baya cikin ma'auni, ba shi ba ne sunnar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne ya tabbata sahabban Annabi bisa karantarwar shugaban halitta, idan wani abu ya tada musu hankali game da sha'anin alkiyama, kuka suke yi, ba mutuwa suke yi ba, kuka ake yi. Wanda yin kuka dan jin tsoron Allah subhanahu wataala alamatun min alamatil iman, na daga cikin alamar da ke nuna mutum mai imani ne. Sai dai kuma akwai buka'ul khashya, akwai kuka na jin tsoron Allah, sannan kuma akwai buka'un annifaq, akwai kuka na munafici. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
Mun karanta athar da mala yake cewa wannan Usman ɗin Affan idan ya tsaya a gaban kabari yana yin kuka har sai geman ya ta jika da hawaye, har hawayen da suke kwarara a kumatunsa zai sanya gemen ya shika yana tararar ruwa, yana cewa da za a ce ni ina tsakanin aljanna da wuta, ban san ina ne makoma na ba, ina za a kai ni, aljanna ko wuta? Yace wallahi da na zabi na zaman totur da kabinan toda habdi kafin a san inda za a kai ni, saboda girman al'amarin. Malaci wa hada Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wannan fa shine Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma surukinsa kuma kane gare sa. Wa buka'uhu wa khawfuhu, da yadda yake yin kuka dan jin tsoron Allah kuma yake tsoro haduwarsa da Allah subhanahu wataala. Kasantuwarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirikinsa da kasancewar shi ahlul baitihi, bai sanya ya shankadai ba ya ta abin da ya ga dama na sabo. A'a, in ya tuna haduwarsa da Allah kuka yake yi, in ya tuna tsayuwarsa ga Allah subhanahu wataala yana tsorata, yana cewa ay min ithnataini wa kana yashtaddu khawfuhu min ithnatayn. Ya kasance babban abun da yake jima tsoro ababe guda biyu ne. Babban abun da yake tsoma yake ji yake tsoronsa yake tsananta akan ababe guda biyu. Udul amal, abu na farin shine dogon guri, dogon guri wanda yana manta mutun wannan duniya haduwarsa da Allah. Ainihin yanzu dan zuwa demil kaza ya kamata ce a kwanci kida ina da kaza, ya kamata ce na yi kaza da kaza da kaza. Wattiba'il hawa, da kuma son zuciya. Qala sai ce qala ya ce fa amma tulul amal fa yunsil akhirah. Kaga dogon guri na daga cikin abun da ke mantar da mutun lahira. Idan mutun ya sa guri na zu duniya yayi kaza, in ya kare ya gyara can yayi kaza, wannan abun na hanya ce da take sanya dan annabi Adam ya manta rayuwa ta lahira. Jama'a mun fahimta? Daga lokacin da dan annabi Adam ya zama to mai dogon guri, yana da wuya ka same sa yana tuna alkiyama. Wa matiba'ul hawa, amma kaga son zuciya, fa yasuddu an sabili anil haqq, shi kuma yana katange mutun game da gaskiya. Son zuciya yana daga cikin abun da ke hana wa mutum biyar gaskiya. Ka san abu gaskiya ne, amma saboda son ranka sai ka kibiyar wannan abun. Allah ya kare mu daga waɗannan ababen guda biyu, wacan dogon guri da kuma da abun da shafi son zuciya. Shi dan annabi Adam ba yadda za ka yi ka hada shi da kana shi da dogon guri. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da za a ce dan annabi Adam yana da wadi na zinariya, kore na zinariya, to da yayi gurin ina ma a ce kore biyu ke gare sa. Yanzu duk wanda ke da jika 100 cikin aljihunsa, ko miliyan 1 ko miliyan 100, mai jika 100 ƙoƙarin sa ya za ta zama jika 200, mai miliyan 1 ya za ta zama to miliyan 2, mai miliyan 100 ya za ta zama to miliyan 200, mai miliyar 1 ya za ya linka ta zan miliyar 2, mai miliyar 2 tunaninsa ya za ya mallaki trillion. Wannan shine rayuwa. Sai Adabi ce ba abun da ke cika zuciyar dan annabi Adam sai ta ɗaya. Ai mutum ba zai daina ba sai lokacin da yaji an dankara masa ƙasa a kansa. Allah ya sa mu yi lafiya. Shi kuma son zuciya ba ƙaramin musiba bace. Idan Allah ya jarrabe mu ko mutum ya samu jarrabuwa ta son zuciya, to wannan an jarrabe sa jarraba mai girma, saboda yana ganin gaskiya ba zai iya biyar ta ba. Wannan ai na daga cikin abun da ya kawo, kamar da za mu gani malam zai magana, abun da ya samu fiyayo mutane suka bandarewa Allah subhanahu wa ta'ala san zuciya ne. Duka dibi Abu Talib, ya san abun da manzon Allah yake akai na shari'a ne, gaskiya ne, amma saboda son zuciyarsa kada ya bar magana wa family kinsa, kuma ya dage akan zai mutu akan addini Abdul Muttalib. Allah ya kare mu. Sai yake cewa ala, ku saurara, wa inna ad-dunya qad wallat mudbira. Hakikan fa wannan duniyar ta juya baya, ta tafi ta juya baya.
Duniyan nan ta juya baya malam, wal akhiratu muqbila, ta kuma lafira tana fuskanta. Duniya ta tafi, lahira tana dawowa, tana zawwa, tana tahowa, tana fuskantar mutum. Kamar duniya ta ba ku baya, kuma lahira tana fuskantar ku. Tace wali kulli wahidin minhuma banun, kowanne tsakanin duniya da lahira yana da 'ya'ya. Akwai wanda su 'yan duniya ne, kuma akwai wanda su 'yan lahira ne. Sai ce fakunu min abna'il akhirah, daka in ma zaba za ku yi, to ku zabi zamantowa 'yan lahira. Wala takunu min abna'id dunya, kada ku zamanto 'yan duniya. Fa innal yawma 'amalun wala hisab, domin fa yau a duniyan aiki ake, ba a sakanya, ba hisabi. Wa gadan hisabun wala amal, kuma gobe sakanya ce babu aiki. Wannan nasihar Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Akwai jan hankali kware da gaske a cikin wannan bayanin wallahi. Wannan duk mutum mai hankali ya san abin da sahabin manzon Allah ya faɗa a nan, akwai tada hankali akan sa. Yayi ja hankalin mu akan ababe guda biyu wanda shi yana tsoron wannan abun, sannan kuma ya kasance wannan sahabbai ne ƴan uwansa suka hakaito cewa fa yana tsananta tsoron ababe guda biyu, son zuciya da kuma dogon guri. Sai yake cewa matsalar dogon guri yana manta lahira, matsalar son zuciya yana katange mutum game da bin gaskiya, sannan kuma duniya ta tahi ta ba da baya, ta kusa karewa. Ma'ana ai tunda aka aiko manzon Allah a duniya ko to malam an riga an kare duniyar nan, kawai tafiya za a yi. Saboda aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, bi'ithatuhu min alamati sa'a, innahu min alamati sa'a bi'ithatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin alamun tashin alkiyama. To kuma yau manzon Allah kusan shekara 1400 har da 20 da wani abu da ya bar wannan duniyar, afwan, da 40 da wani abu. Jama'a mun fahimta? To kaga ashe duniya kuma tana da mutananta, tana da nata jama'a wanda su kawai za su more ta ne, kiyamar ba za su mora ba. Kuma akwai wanda su ɗan lahiran su kuma duk abin da suke suna tunanin gwaratan dai da abin da za su samu a nan. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haka ta mana cikin sifar bayun Allah, suna roƙon Allah suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sai ce to ku sani a yau fa yanzu ne ake yin aiki, duk mai yin aiki to yayi aikin sa a yanzu, amma kana rayi, kana mutuwa an kare, ba wani aiki da zaka yi a alkiyama, kuma sakanyar aikin da kai a duniya ne, ba wani aiki da zaka yi. Daga aljanna ba wata sallah da ake, ba wata sallah da ake, ba tasbihi, ba istighfari, ba azumi, ba aikin haji, ba jihadi, ba kazawa karatun addu'a wadda duk ba komi, ba komi wallahi. Eh, Allah ya dace da mu. Malaci wa hadha Abu Darda, wannan sahabi manzon Allah ne Abu Darda, kana yaqulu, ya kasance na cewa inna ashadda ma akhafu ala nafsi yawm alqiyamah an yuqala li ya Abu Darda qad alimta fa kaifa amilta fi ma alimta. Yace na daga cikin abun da nafe jin tsoro, mafi tsananin abun da nake tsorata wa kaina, nake tsoron ma kaina shi a inin alkiyama, shine Allah ya ce da ni ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, qad alimta, ba shakka ka sani, ka nemi, kai ilimi a duniya, ka san halal, ka san haram, ka karanci shari'ar musulunci, fa kaifa amilta bima alimta, to aikin mi kai da wannan karatu, aikin mi kai da wannan karatun da ka aikata ya amfana da kai wani abu ko bai amfana da kai ba? Kusa akwai karatun da baya da, wallahi akwai karatun da baya da amfani. Shine ka sani ka kasa yin aiki da karatu, ina amfanin karatu baya da shi. Ina fatar mun fahimta. Sai ce wannan abun yana tsoratar da ni, ina ji maka ina tsoron in tashi alkiyama Allah ya tambaye ni, wani kai ilimi a duniya, to wani aiki kai da wannan karatu? Jama'a mun fahimta? Akwai zai ta wa'azin ayi sadaka amma baya yi, wani zai ta wa'azin a sada zumunta amma baya sadawa, wani zai ta wa'azin a bar bibiyar ɗiyan mutane amma kuma shi bai bari ba. Kaga wannan wa'azin suka ta bai masa amfani ba. Allah ya tsare mu mutuncin mu da imanin mu. Wa kana yaqulu, ya kasance har yau shi yana cewa, waye kenan?
Abu Darda yana cewa law ta'lamuna ma antum laquna ba'da al-maut, da a ce mutun ya san abin da zai haɗu da shi bayan mutuwarsa, lama akaltum ta'aman ala shahwa, da ba wanda zai ci abinci yana da bukatarsa. Da kun san irin rayuwar da ake yi bayan mutun ya mutu, to da ba wanda zai ji yuwa kuma ya ci abinci, saboda tsoro da firgici da tashin hankali, ba ma zaka ba zai ma amfanar da kai ba, baka ma buƙatar sa. Saboda ai duk abincin da za a ci malam, in har ba kwanciyar haka, to ba a ganin alamar sa a jiki. Ai ba abin da ba Allah ce la yusmin wa la yughni min ju. Me yasa yan jahannama abincin da suke ci baya ko ba sa koshi? Saboda ba sa cikin tashin kwanciyar hankali, ba sa cikin natsuwa, hankalinsu baya huri ɗaya. Shi yasa duk abin da za su ci ba zai amfane su ba a rayuwa. To ya ce da kun san abun da mutane sun san irin abun da ake haɗuwa da shi bayan mutuwa, wallahi da ba wanda zai ji yuwa ya ɗauko abinci ya ci, baya gabanka. Yace wala sharibtum sharaban ala shahawa, da ba wanda zai sha ruwa nan yana da buƙatar, yana da kishirwa, dan ka ji kishi ka sha ruwa. Wala dakhaltum baytan tastadilluna fihi, da ba wanda zai shiga cikin gida yana hutawa, da ba wanda zai shiga cikin gida ya kunna TV, ya kunna AC, ka zauna kana dariya da iyalinka, ka ɗauki wannan yaron kana masa tawai, ba wanda zai yi wannan wallahi. Yace wala kharajtum ila as-sa'id, da kuma kowannen ku ya fita ya kuma wata farfajiya zuwa ga wani fili, tadribuna sudurakum, kuna bugin kirjinku, kowa na bugin gagabanai saboda tsoro, zuciyar har tana buga, kuna buga shi dan ku kwantar da ita. Wa tabkuna ala anfusikum, kuna kuka wa kawunan ku, kuna wa kanku kukan kanka. Eh, ka san akwai kukan da mutum yake makansa, kuka na nadama kenan ko? To da kuna yi kuka game da irin abun da Allah ya shimfida na wannan rayuwar. Wala wadattu an, ya ce wala wadattu anni shajara, ya ce wallahi ni na yi guri, ni na yi guri na ina ma a ce ni itaciya ce, ice ne itaciya to da ake sarawa a zo thumma tu'kal adahu, abincin da za a ci da shi. Sahabin annabi ne fa yake gurin wa ina ma a ce shi wai itaciya ce, bishiya ce da za a dinga sararta ana kawa gida, mata na dafa abinci ana cinye wannan abinci. Saboda yadda ya hararo ya fahimci yadda tsayuwa da Allah subhanahu gaban Allah yake. Wannan galiban ba ma tunanin irin wannan. Yanzu misali, tsakaninka da Allah, matsayinka da dan kasuwa, ka taba zauna kai tunanin fa wata rana duk mutanen da kake mu'amala da su Allah zai tada ka, duk wanda ka kwara kuma wallahi sai Allah ya kwato masa da haƙƙinsa. Duk abin da aka kulla ba na gaskiya ba a ranar sai Allah ya bankaro sa, ba wanda zai ɓoye dangantakar da kudinka da mulkinka da karatunka, bai sanyawa Allah ya ɓoye wannan abu, sai an fitar da shi. Kuma babu wani aboka da zai iya tare ya tahi gaban Allah ya ce zai baka rigar kariya. Da duk wata mai rigar kariya a duniya, duk wani mai rigar kariya a duniya, wallahi a ran an tube masa ita. Duk rigar ta kariya, duk rigar ta kariya, ƙarshe dai kai ne sahabin annabi ne ko ba matsayin da ya kai a duk duniya kaf kamar Allah ya kai matsayin sahabin manzon Allah, babu shi. To ta sahabin annabi yana mutuwa da kariyar da yake da an cire masa ita. Allah tana kai wani waran hula da ko tsarki ma baka iya ba, akwai wanda ba ko wankan janaba bai iya ba, ya tara kuma iya baka ba ne. Allah ya kai kuma riga nan a duniya fa riga kariya gare sa, in ya abu ba a kai shi kotu. Alƙali, duk wani alƙali zai Allah zai tayar da shi ayi bincike akan hukuncin da aka, duk wanda ka zalunta aka bebayo aka baka wancin hanci gaban Allah, sai Allah ya azabtar da kai game da wannan abu. To sai ka tuna cewa gashi ga ka ga Allah subhanahu wataala kai, kuma ba wanda ke hararo na fa wanda sun girman Allah, ga ka Allah ya tsaye da kai. Akwai wani matashi fa malam da ya kwanta barci, kwana ya kwanta, yana cikin barcin sai mafalkin an tashi alkiyama. Yana kwana sai mafalkin an tashi alkiyama, sai ga wuta, kuma gashi an zo da shi gaban Allah za a yi masa hisabi. Wannan abun ya sa ya firgita ya tsorata, yana zabura, ce duk wani gashi a cikin sai da ya fari saboda tsoro.
Duk wani gashi a cikinsa sai da ya zama fari saboda ya firgita ya tsorata, saboda irin abin da ya gani, haƙiƙanin abin shi. Aisha Allah da yayi bayani ya ce alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, sai ce kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, sai ce mi latarawunna aljahim, wallahi za ku ga wutar jahim, kun ga wutar jahim kiri da mudu, thumma latarawunnaha aynal yaqin, gani na tabbat, baka kwankwanto, baka shakka game da ita. Ai kaga sofa ta kalla sofa ta alamun kitara magana kenan ko? Allah ya dace da mu. Wa kana Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Abdullah dan Abbas ya kasance asfala ainihi, kasan idanunsa ya kuma su kenan ko, asfala ainihi, kasan idanunsa, mithla shirakil bali min ad-dumu, ka ce igiya ce ta takalmi, me su da shi abunta hancin takalmi, hancin takalmi ne albali min saboda hawayen da suke kwararowa. Kasan idan mutum yana sa takalmi mai hanci ko, zaka ga yau da gobe alamun yayi alama. To saboda tsananin kukan da yake yi sai da ta kai wuskar sa kamar an tsaga, kace ɗan tage ki gare sa, kamar ka san takalmi yana kamawa a cinan mutum in ya sa sa, to haka kuma tunsa suke saboda tsabar kuka da yake yi. Wani zai kaga mutum yana kuka an cuce shi ne fa, ba haka ba ne? Kaga mutum yana kuka, wallahi kawai cuce sa akai. Amma dai mutum ya tuna Allah ya kuka, ba sai ba kowa ba ne. In kaga wani yana kuka an damfare, ɗan damfara sun damfare shi, ko ai mai sata, ko wani abun sa ya bata, amma kaga mutum ya tuna cewa gashi fa sai Allah zai tada shi, wai ko yayi imagination kawai ga rayuwar kabari, gashi an sanya shi an baro sa shi kadai, baban sa ya to ya bar sa, kanin sa ya baro sa, yayin sa ya to, dangin kowa ya to ya bar sa, an sanya masa cikin wannan ramin, ba hit, ba huta, ba ruwa, ba matala, ba bulo, ba dara, ba AC, ba venti, ba komi a ciki. A sanya mutum kankatse, a zo masa itace kenan ko, a sanya kuma ga wata laka mai danyi a zubo masa, dan tsawar mutane fa hada tausayi ba masu da a jibga masa wannan lakar, kuma a ƙara maido masa wata ƙasar da aka gida duk a jibga masa, kuma kowa ya taho ya baro sa, kuma dole Allah ya tayar da shi a tambaye sa. Sai mutun ya tuna irin wannan yana cin fashi da kuka, alama ce ta imani. Ma wallahi lazim wasu har makabarta sai su yi tsegumi, saboda ba su san miye ba. Ayo dan Annabi Adam wallahi akwai sakaci gare sa, Allah dai ya yahi muna. Wa kana Abu Dharr al-Ghifari yaqul, Abu Dharr al-Ghifari Allah ya kara masa da yana cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'dad, ya ce ina ma a ce ni Abu Dharr al-Ghifari, ni Abu Dharr al-Ghifari, ina ma a ce ni itaciya ce. Wato nan da sahabin da Annabi yake so, ya ce ina ma a ce ni itaciya ce tu'dad da ake sassarewa ake kakkatsewa. Wa wajadtu anni lam ukhlaq, ya ce wallahi sai ne gurin ina ma ba a halice ni ba a duniya, saboda ba in na san ba a halice ni to babu wani hisabi a kaina, amma tunda na zo duniyar to ba shakka tun daga farkon rayuwata har ƙarshen mutuwata sai Allah ya yi tambaye akai. Kaga wasu sa'i suke yi. Yace wa warata alaihi nafqa, an bijiro masa da ciyarwa kuɗi. Fa qala sai ce indana anzun nahlibuha, muna da tinke da muke akuyi da muke tatsa. Yace muna da akuya da muke tatsa. Wa ahmiratan wa ahmiratun nan qul alaiha, da kuma jakar da muke ko jakin da jakan da muke dokan kaya da su muke cire, kuma da kaya za mu zo da jakan a dora musu kaya. Wa muharrarun yakhdimuna, kuma ga bawa da yake muna hidima. Wa fadlu ibada, kuma har ma da wata riga ta sama, babban alkabba kenan ko. Yace wa inni akhafu alhisaba fiha, Wa'annan abin da Allah ya basa, tinkiya da ake tatsa masa nono yana sha, da kuma jakkan da yake doka kaya da su, da dan aikin da yake masa hidima, da kuma rigar da yake dorowa a sama, ya ce wallahi ina jin tsoron radda Allah zai tada ne mai hisabi akan su. Jama'a mun fahimta? Sahabin annabi fa ne, wai tinkiya ce gare sa guda da ake masa tatsa yana shan nono, da jakin da ake dogo masa kaya, da dan aikin da yake masa hidima, da kuma riga da yake azuwa sama. Yace shi hisabin da Allah zai masa kan wannan kada yake jin tsoro. To ina da wanda tarda kuɗin da ba shi ba, har jikokinsa sai an yi da gaske wajen canye su. Na'am, kuma ba wani kasan matsalar dukiya ko shine zaman to kai Allah ya baka kuma baka ma aiki, baka aikin Allah ko da ciki, ba wani abu da kake na alkhairi a rayuwa. Wannan yayi asara wallahi. Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Yace wa inni akhafu alhisaba fiha, ya ce ina jin tsoron hisabi game da ita. Wa qara'a Tamimud Dari laylatan, wata wani dare Tamimud Dari ya karanta suratul Jasiya, yana karanta suratul Jasiya. Falamma ata ala qawlihi ala hadhihi alaya, lokacin da ya zo akan wannan ayar, am hasibal ladhina ishtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Wannan ayar da Tamimu Dari yake karantawa, da ya zo akan ta, ja'ala yuraddiduha, sai dinga maimaita ta. Yazo arama ne nawa zai zo yana maimaita, yana karanta, bai san ma annata ma ba shi ba ne aka arama da dama. Kawai dai abin da yake so kawai a ce dai yana da sauti mai daɗi, amma abin da take kuma sa bai san ma me ba. Da ya zo Allah ya ce am hasibal ladina ishtarahu as-sayyi'at, yanzu waɗanda suka shibka tsiya a duniya suna tsammanin an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihat, mu daidaita su, mu sanya su kamar wasu suka yi imani da Allah, suka aikata nagartaccen aiki. Wanda ya zo duniya yayi zina, yayi cace, ya shagiya, yayi babakire da kuɗin al'umma, dai yake da wanda shi aiki sa karatun Qur'ani, sallar dare da kuma tsiraye masallacin ne, biyayya ga uwaye. Allah ce yanzu rayuwarsu da mutuwarsu ɗaya ce? Ya za a danganta rayuwarsu da mutuwarsu? Ba ta haɗuwa. Allah ya dace da mu. Malai shi ja'ala yuraddiduha, sai ya zama tira ta maimaita wannan, yana am hasibal ladina ishtarahu as-sayyiati am an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati. Wa yubki, yana kuka, hatta asba, sai da gari ya waye. Aya dai yana ta maimaita ta, aya ɗaya yana maimaita wannan ayar sai da gari ya waye. Waqala Abu Ubaidah bin Jarrah, Abu Ubaidah bin Jarrah yana cewa, wannan Abu Ubaidah cikin al-ashra al-mubashshirina bil janna, yana cewa waridtu anni kabshun, ya ce wallahi na yi gurin ina ma a ce ni rago ne, ina ma a ce ni Abu Ubaidah bin Jarrah rago ne. Fa zabahani ahli, a ce masu ni sai su yanke ni, ina ma a ce ni rago ne, me ni sai ya yanka, wa akalu lahami, su tanya nama na, wa hasau maraqi, sana kuma su more romuwata, bargona a more, ina ma a ce an more bargona, su ji daɗi da wannan abun. Kaga tunkiya da akuya da ba a so hisabi da za a yi musu, ko ba azabu da za a yi musu su. Iya dai kawai shine wanda ta zalunta a sanya mai ƙaho, wanda ba ta da ƙaho ƙaho dan tarama tugunar da wanda ta tugune ta tayi. Daga nan kuma sai Allah ya ce musu mi kunu turaba. Shi ma yana zuwa sai ya ce kunu turaba, da shikenan kawai ya zan kasa, ba ruwa ne da aljanna, ba ruwa ne da wuta, ba ma wani bincike da za a yi masa. Kaga ashe mutane suke zalunci a duniya ba su san waye Allah ba. Malace wa hadha babun yatulu tatabbu'ihi, wannan babin in aka ce za mu dinga kwararo labaran magabata game da jin tsoron su ga Allah, to abun zai tsawaita kware da gaske, amma sai a takaita saboda fa'ida abun da zai zo gaba. Qala al-Bukhari fi sahihi, sai malai ya koro zancen al-Imam al-Bukhari ke cewa a cikin littafinsa, babu khawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur, babi wanda ya zo yayi bayanin jin tsoron mai imani game da aikin sa kada ya lalace bai sani ba. Wa qala Ibn Ibrahim at-Taymi yake cewa ma uridat qawli Ma aradtu qawli ala amali illa khashitu ana kuna mukazzaban. Yace ban taba bijirar da aiki na ba, ai zancen da nake yi akan aiki da nake aikatawa, face ina jin tsoron ya zamanto abun karetawa, Allah ya kareta da ni ba da gaske nake yi ba. Idan na dibi abun da nake faɗa wa mutane, malami ne fa, idan ya dibi abun da yake faɗa wa mutane da kuma aikin da shi yake aikatawa. Allah shi yahe muna, Allah shi yahe muna. Wallahi malam akwai musiba. Shi yasa ma Allah shi ka malami jarabawa ce, wallahi lazim kazan malami kada jarabawa ce. Mutun nawa za su ji wa'azinka su aikata, kuma kai ka kasa aikatawa? Da wa'annan numberkin mutane suka ji wa'azi suka amfana suka yi aikin, da wannan adadin wa'annan number Allah zai linka maka azaba. Yace sai da na yi da me yake suna, ya ce ina dubi abin da nake faɗa wa mutane, na dubi kuma ni aiki na, ya ce sai in ji a zuciya, eske ko ni ba makareci ba ne ko eske ni ba ƙarya, eske ni ko mutumin kirki ne, eske ko ni na kirki ne? Sai ta dubin abin da yake faɗa, kamar yukhalifu qawluhu amaluhu, aiki sana saba ma abin da yake faɗa. Wa qala Ibn Abi Malika, Ibn Abi Mulaika yake cewa adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabi'i ne kenan ko? Yace na tarar da cikin sahabban annabi kusan mutum 30 wanda suka ga manzon Allah iri da iri. Yace kulluhum yakhafu an-nifaq, kowanne yana jin tsoron ya zama to aske shi munafiki gare ko, kowanne yana zargin kashi da munafici. Kuma ya ce zancan sahabban annabi guda 30 ya tarar a rayuwa, amma kowanne jin yake aske shi wai ba munafiki ba ne ko, saboda ga abin da suka karantar annabi ya karantar su, kuma ga wasu ke aikatawa, sai na ganin kamar akwai miye munafici. Shine izharul islam wa kitmanul kufr wa shirk, ko yadda nuna musulunci a baki amma kuma a zuciya mutum ya zamanto kuma ya ɓoye kafirci da shirka, shine munafici. Mutum yana maka yana son ka a fili, iya game da kai ya tawashe maka haƙora kamar tsohon zawara, amma kuma abin da yake ciki a zuciyarsa game da kai Allah ɗaya ya sani. Wannan munaficin kenan ko? Shi yasa wallahi gwara Allah ya jarrabe ka da zama da wanda yake kafiri arne tantagariya, da Allah ya jarrabe ka zama da munafiki. Allah ka kare mu da sharrin munafikai. Sun wahala manzon Allah a rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Yace kowanne yana zargin kansa, ya khafu ala nifaq, yana jin tsoron wa kansa munafici, ala nafsi aw kansa. Ma minhum ahadun yaqulu innahu ala iman Jibril wa Mika'il, ba wanda zai ce shi imanin sa irin imanin malaika Jibril ne da imanin malaika Mika'il. Kamar tsantsar imanin ka suna ganin kamar akwai naqasu a cikin imani. Wa yuzkaru anil Hasan, ana ambatawa game da al-Hasan, Hasan al-Basri kenan, ma khafahu illa mu'min wala aminahu illa munafiq. Ba wanda yake jin tsoron haduwarsa da Allah da kuma cewa aikin da yake yi an karɓa ko ba karɓa ba, sai wanda yake mai imani. Idan kaga mutum yana aiki yana tsoratan wai eske aikin ya karɓa ko bai karɓa ba, to alamar da imani. Ba wanda zai aminta shi ya ga kawai ya sadu da ya saki kawai ya ja ya bi, sai wanda yake munafiki. Kaga mutum kaga zuciyarka tana daga cewa ai kusuwa da kuma sai aljanna, to munafiki kenan, munafiki kenan. Allah ya kare mu. Wa kana Umar Ibn al-Khattab yaqul li Huzaifa, Umar dan Khattab yana cewa Huzaifatul Yaman, unshirika billah, hal sammani laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yani fil munafiqin? Yace na hada ka da girman Allah Huzaifa, annabi yayi magana sirri da kai, ya hada maka munafikai. Kusan Huzaifa cikin wanda manzo Allah yake sirri da su ko? Huzaifa ya kira annabi, ya kira Huzaifa sai ke ga masa wane munafiki ne, wane munafiki ne. Ka san ko duk wanda manzon Allah ya ce masa munafiki ya tabbata munafikin ne ko? To Umar dan Khattab sai ya nemo Huzaifa ya sa shi lungu, ya ce dan Allah, dan girman Allah, na hada ka da girman Allah, ka ga ya min gaskiya, wai ina cikin wanda manzon Allah ya ce maka ina cikin munafikai? Fa yaqulu, sai ya ce la wallah, la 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 wala, ya ce baka ciki, baka ciki, wala uzakki ba'daka ahada, kuma ban Bazan ƙara tsarkake wani bayan ka ba, ma'ana bazan ƙara yarda wani ya zo ya min tambayar ba, ya tambaye ni wai wani ni ma ina ciki, ya ce ba zai yarda wannan ba. So da shi magana sirri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da wane da wane da wane da wane da wane da wane munafikai ne, Allah ya gaya masa, sai manzon Allah ya gaya wa Huzaifa. To sai Umar dan Khattab da ya fahimci abin sai ya lallabo su, sai ke tambaye sa, akramaka Allahu malam Huzaifa, dan girman Allah wai hada ne manzon Allah ce mina? Yace wallahi baka ciki. Sai aka ji ba sai ƙara baibawa ya ce dan Allah Huzaifa ina ciki, ce wallahi baka ciki. Bayan minti 10 sai dawo da Huzaifa ina ciki, ce wallahi baka ciki. Sai ce kai daga kai Umar dan Khattab bazan ƙara da wani zai yi wannan tambayar ba. Yau kawai a bari a je kiyama gaba dai. Dama Allah ce inna yawmal fasli kana miqata, shine yawmal fasli kawai har a hadu a can gaba ɗaya. Allah ya dace da mu. Yace wala uzaki ba'daka ahadan, daga kai wazan ƙara yarda ne ma wani magana akan wannan abun ba. Fasamitu shaykhana rahimahullahu ta'ala yaqul, Ibn al-Taymiyyah, Ibn al-Qayyim sai ce sai na ji malamin waye kenan? Alaihi Ibn Taymiyyah. Yanzu wannan magana ta Ibn al-Qayyim yana nihin malamin sa, waye malamin sa? Ibn Taymiyyah. Aga kenan kaka zo na baka da malami, su bagabata cikin kowane ɓangare na karatu sa da malami. Kun ba dole ba ne dan kana ka karanci abu kaza, misali dan ka karanta usulul fiqh a ce dole sai ka zamanto a sananne a cikin usul mustalahul hadis. Ina yawan mutun ya mai da hankali kawai abin da ke buƙata ya fahimta tafsirin Qur'ani, sai ya zo kuma fiqh in ka ɗauko masa fiqh ba zai fassara maka ba. Amma dai Qur'ani duk wata ayar da zai ka maka zaka ka masa zai fassara maka. Amma ana shiga babul fiqhiyya to kuma shikenan an bar sa a nan. Kuma akwai wanda Allah yake tattara ma ya ba su. Ina fatan mun fahimta. A irin wannan mahangar ta wani ya karanta kaza wani bai karanta kaza, ba a iya bambance malami, ba a iya bambance mai karatu a ciki. Allah ya dace da mu. Sai ce sai na ji shi da ma Ibn Taymiyyah ayi shakundum ne. Eh, in ka ana shakundum gaba ɗaya, shi yasa ya tsone wa in bid'a da idanu. Ba a yi mutun da ya gugur maya ba a kamar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala. Yayi fama. Kadibe ba Ibn Taymiyyah ya mutu kuma har yanzu ana gugur maya da shi. Wannan ai alamar Allah ya karɓi ayyukan ne kenan ko? Allah ya sanya wa mutum akwai wanda yana mutuwa kuma shi ma aikin shi ya mutu wallahi. Akwai wanda da ya mutu aikin ya mutu. Abin da ya aikata ya mutu gaba ɗaya, ba a ƙara jin sa har abada. Sai ke cewa laysa muraduhu anni la ubarri'u ghayraka min an-nifaq. Ba yana nihin cewa bazan tsaftace wanda daga bayan ka ba daga munafici. Bayan ka cewa ba zai barranta ba, ba zai barrantar da wasu daga cikin munafici ba. Balil murad abin da yake nihi la aftah alayya hadha albab, bazan yarda ba na buɗe ƙofar kowa ya zo ya tambaye ni. Fa kullu man sa'alani hal sammani laka rasulullah fa uzakki, cewa duk wanda ya zo ya tambaye ni ni ma na ina ciki, nace eh kana ciki, wannan ya ce ba zai yarda da wannan. Qultu sai nace wa qaribu hadha, yanzu maganar waye kenan? Ibn al-Qayyim ya ce wa qaribu hadha, abunda yake kusa da wannan na ma'ana qaulun nabi sallam, fadar manzon Allah yake cewa qaulun nabi sallam lil ladhi sa'alahu an yad'u lahu an yakuna min 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Maganar annabi yake cewa mutunan da ya tambaye sa, ya annabin Allah, a sanya ni ma ka roƙa min Allah ya sanya cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna. Mun bai karatu? To sai annabi ce sabaqa biha Ukasha, ai bi ghairi hisab, ba sai hisabi ba. Sai annabi ce sabaqa biha Ukasha, Ukasha ya rigaye ka. Kaga daga nan sai ba a ƙara baiwa wani dama ba. Yace to wannan yana kusa da abin da shi Huzaifa ya aikata, istinbati kenan na ilimi. Hada huwa al-istinbat. Walam yurid anna Ukasha wahdahu ahqqu bidhalik. Ba annabi yana nufin cewa ba a'a Ukasha ne kawai fi cancanta da wannan mimman adahu min as-sahaba, bayan banda shi banda wasu cikin sahabbai. Walakin sai dai law da'a lahu laqama akhar wa akhar, da annabi ya ce kai ma kana ciki, wani zai ce annabi ni ma a roƙa min, sai wani ya tashi, wani ya tashi. Wa fataha al-bab, manzo Allah zai buɗe ƙofa. Wa rubbama qama man lam yastahiq, watakila kuma wanda bai cancanta wa aljanna shi ba sai ya tashi ya tambaya an yakuna minhum, a sanya shi cikin wa'annan. Fa kana al-imsaku aula, sai zaman to a liƙe wannan ƙofar shi ne mafi dacewa. Wallahu ta'ala alam, Allah ya shi ne mafi sani. Akwai lokaci mala abba?
Yau fa na shiryo makaratu nan da gaske. Eh, ci gaba. Malai ce faslun. To falnarja ila ma kunna fi. Ai yanzu duka wancan abin da malai duka shi fida ce ba. Duk abin da muke sati 37 muna karantawa duka shi fida ce. Yanzu ne za a zo a ba da amsar tambayar ta akai. Wala zai ka fahimta? Sati 36 da muka yi duka wannan a matsayin shimfida ne yake. Yanzu ne malai ce falnarji ila ma kunna fihi min zikri dawa'id da. Yace to mu koma tushen abin da muke akai na bayanin cuta da maganinta. Alladhi istamarra afsada ad-dunya al-'abd wa akhirata, wanda in wannan cutar ta ci gaba da tafiya, to ta ci gaba da wanzuwa a jikin dan Annabi Adam, za ta lalata masa duniyarsa da gobensa alkiyama. Abin bayan bari an yu'lama, na daga cikin abin da ya kamata kowannen mu ya sani inji malam, anna dhunuba wal ma'asi tadurru wala bud, cewa zinabai da tarin sabon Allah yana cutarwa ba makawa. Wa anna dararaha fil qulubi ka darari samumi fil abdan, sada kuma cutarwar zinibi da sabon Allah a cikin gangar jikin dan Annabi Adam kamar cutarwar da guba take wa dan Annabi Adam cikin jiki ne. Allah ya sa muna fahimta. Ai kwanan nan yanzu za mu fara karatu, duka bayan shimfiɗa ce ake. Yanzu ne malam zai ja hankali mu gano inda aka sa ma gaba. Cutar zinibi da sabon Allah a cikin jikin mutum kamar cutar guba ce lokacin da mutum ya sha guba, irin yadda take cutar da jikinsa haka sabon Allah yake cutar da jikin dan Annabi Adam. Ala ikhtilafi darajatiha fi darar, sai dai kuma ya bambanta cewa cutarwa mataki mataki ce. Akwai gubar da mizani in mutun ya sha kawai kai tsaye mutuwa zashi. Haka akwai zunubin da suna taruwa wa mutum kawai jahannama zashi. Shine bayani kenan ai. Mun fahimta? Akwai kalar zunubin da mutum yana yin su ya mutu bai tuba kawai jahannama zashi. Kamar da kasan akwai gubar da mutum yana sha baya ƙara sai gurkin ne mutuwa zashi. Ko kuma wanda a'a zai wahalar da mutum ne, zai doguwar jiya kakin ya warke. To haka su ma akwai zunubin da zai sanya akai mutum cikin jahannama a jibga masa dan karan uban kashi, a narka masa kashi da kyau, daga baya a fitar da shi. Kuma akwai wanda a'a dan jan hankali ake tsoma shi ake a fito da shi. Akwai da shi ma yana shan gubar kawai zai dan sha ne dan ya warke da ikon Allah. Ina fatan mun fahimta. Hal ce wa hal fi dunya wal akhirati sharrun wada illa wa sababuhu adh-dhunub wal ma'asi. Malai yana tambaya wai shin har a duniyan nan da alkiyama akwai wani rashin lafiya, akwai wani sharri da wata musiba da wani rashin lafiya wanda ba saban Allah ba ne da zunubi ke kawo sa? Ma'ana abin da malaki sai ya ce a duniya da alkiyama ba wani sharri da zai samu dan Annabi Adam, ba wani musiba da za ta samu dan Annabi Adam, ba wani rashin lafiya da zai samu mutum face dalilin sabon Allah subhanahu wataala ne. Nan duniya da alkiyama, duniya da alkiyama baki ɗaya. Sai malaka ce fa hal faman ladhi akhraja al-abawayn min al-janna? Wai malaka bari in tambaye mu, babanmu da mamanmu Annabi Adam da Hawwa, wai miye ma ya fitar da su cikin aljanna? Ai da ba duniya suke ba ko? A aljanna suke. Annabi Adam yana tashi garin ka sai cikin aljanna, Hawwa ma karan kanta haka. To miye silar baro wasu aljanna su zo wannan gida? Alce faman ladhi akhraja al-abwayn min aljanna dar al-ladhati wan-na'im wal-bahja, gidana al-ladha na jin daɗi, wan-na'im da morewa, wal-bahja da kuma farin ciki da jin daɗi, was-sururi da jin daɗi har yau, ila daril alami wal ahzani wal masa'ib, zuwa wannan gida na duniya wanda ke cike da al'alam radadi, wal ahzan da kuma damuwa, wal masa'ib da musibu. Kana ƙara wannan shiga wannan, kana shiga wannan wannan, baka bani dan Allah. Kana fama da gwamnati, kana yin aure, kana ganin kamar ka wuce wurin ko kuma sai kaga musibar ta karu, yara su zaka kuma wanga ya ce baba kaza, wanga yi baba kaza, na a roki kaza, kuma kika ga gatar duka duniya ba wani daɗi fa kai. Wallahi duniya ba wani daɗi ke cikin ta ba. Dadin duniya guda ne kawai malam, Allah ya taimake ka karanta kana cikin masu bautarsa.
Ba wani daɗi a duniya da ya wuce ka samu kanka cikin masu bautar Allah. Amma wallahi alazim, in ka kuskura baka ciki, to ba wani daɗi a cikin ta, wallahi ba wani daɗi a ciki. Kawai wahala ce, wallahi wahala ce. Ka ga min wani abu mai daɗi a duniya, wahala ce. Yanzu fa aljanna mutun zai iya shanye shato 10, amma ba hitsan da zai je, ba wani hitsan da zaka je ka sha shato 10 na ruwa, ba wani fitsari da zaka yi. Amma nan fa leda da ka sha kaje, to shi zuwa hitsarin ma ba musiba bace. Eh, shi karan kansa zuwa hitsarin musiba ce, kashin ba musiba bace. Aljanna ba wannan duka duniya, komai na duniya wahala ce, ba wani abu mai kai tsammanin akwai wani abu na jin daɗi ba duniya, wallahi ba. Jin daɗin ta kadan ne, ko ma akwai dan kadan ne, amma babban jin daɗin shine Allah ya taimake ka zama to cikin masu bauta masa. Malai ce wai me ya fitar da babanmu da mamanmu Annabi Adam da Hawwa daga gida na aljanna, gida na jin daɗi, gida na ni'ima, gida na morewa, gida na farin ciki, da wa gidan da ke tare da al'alam, radadi, wal ahzan, da damuwan ne, wal masaib, da musibu. Yana da wuya kai sati ba wanda ya bata maka dare. Ana yi ko ana samu wanda ba su da aure, su ba abin da ke bata musu dare. Eh, wanda ba su da aure, maza da mata, ko abin da ke bata musu dare. Eh, har su suna ɓaci rai kenan. Wai baka fahimci ba, yaro ƙarami ba jari za ta maka tension gare sa, yaro ƙarami za ta maka tension gare sa. Ke me ke ka tension? Damuwa ce. Allah ya kare mu. Malace wa wallazi akhraja iblis min malakutus sama, wai me fitar da iblis daga sansarin samaniya, wa taradahu, aka kore sa, wa la'anahu, aka tsine masa, Allah ya kore sa, Allah ya tsine masa, wa masakha zahirahu wa batina, aka shafi cikin sa da wajen sa, fajulat suratuhu aqbaha suratin wa ashna'iha, aka sanya surar sa ta mafi munin sura da mafi abun ban tsoro, shine ashna, abun ban tsoro, ga ta mummuna, ga ta kuma mafi ban tsoro. Ko masu dai san anime ba suka zo aka sura shi dan sai ga ta gashi nan kana gani zaka tsorata. Idan mutum bai hankali ba, in ya kalla masa ta zabura cikin dare ya ga shi dan. To ina da ka gan shi zahiri, eh, da yana mutumin salihi a sifa hay'a mai kyau, saboda wani abu da ya kata na sabon Allah sai a kore sa. Su kansu Annabi Adam da Hawwa Allah suka saba ma, Allah ya koro su daga aljanna, muka zaka muna ta wahala. Wallahi da yanzu muna can muna ta cin rezan, muna cin banana, muna ta morewa da kajin, wallahi ba wani noma, ba zuwa kasuwan ne, wallahi ba wani akasa, ba wani dan daku, ba wani komi, wallahi ba ga wani. Kai gane mallan zai dafa duniyar nan, ka gane rudani ce ko. Yanzu mutun da fa zai sai motar miliyan 50 a kwana da sai ta ishe shi kawai, yana gajiya sai kawai velo yake so. Ba ga wani. Wallahi alazim, Allah ne ya ruwa mana asiri, Allah ya ruwa mana asiri, Allah ya ruwa mana asiri. To me ya fitar da shi? Shi Annabi Adam ya sanya Allah ya tsine masa, Allah ya kore sa, aka shafe surarsa, aka sanya shi ga cikin mafi munin sura da mafi ban abin mafi ban tsoro. Wa batinuhum aqbah min suratihi wa ashna, kuma cikin sa yafi muni daga surarsa, kuma yafi ban tsoro. Wa buddila bil qurbi bu'dan, kuma aka sanyi aka masanya masa, da yana kusa da Allah sai aka nisantar da shi daga rahmar Allah, da yana tare da mala'iku, daga baya kuma sai aka tsine masa, aka kore sa daga ciki. Wa bir rahmati la'na, da yana cikin rahmar Allah, daga baya kuma sai kuma cikin tsinuwar Allah. Wa bil jamali qubha, da yana mai kyawu kuma ya zama to mummuna. Wa bil jannati naran taladha, da yana cikin aljanna kuma daga baya kuma sai kuma cikin wuta mai kuna. Wa bil imani kufra, da yana cikin masu imani, daga baya kuma sai zama cikin kafirai. Wa bi muwalati al wali al hamidi a'zama adawatin wa mashaqqa, da yana jibinta, ya samu jibintar mafi kyawun jibinta wanda yake ake gode ma, Zuwa ga mafi girman adawa da kuma wahala. Wa bi zajl at-tasbih wat-taqsid wat-tahlil zajr al-kufr wash-shirk wal-kadhib wal-ghurur wal-fuhsh, da kuma sauti na tasbihi da ya cikin masu yi ma Allah tasbihi, jazal as-saut, az-zajlu bi ma'ana as-saut, daga sauti na tasbihi zawwa sauti na tasbihi da kuma taqdisi, tsarkake Allah, da tahlili, zuwa ga sauti na kafirci da shirka da ƙarya da shaidun zur da kuma faɗan albasha. Wa bil basil imani libas al-kufr, da cikin tufafi na imani aka canza masa zuwa tufafi na kafirci, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da kuma sabo. Fahana ala Allah ghayatul hawan, sai Allah ya walakantar da shi mafi girman walakantarwa. Wa saqata min ainihi ghayat suqut, girman sai ya faɗo a wajen Allah mafi faduwar girma. Wa halla alaihi ghadabur rabb, kuma hushin ubangiji ya halitta ya wajiba gare sa. Fa ahwahu, sannan kuma ya halakar da shi. Wa maqtahu akbar min akbar al-maqti fa aradahu. Al-maqt shine al-bughd ash-shadid, kiyamar da Allah yake masa ta zama to mafi kiyamar mai kuni mai girman gaske. Fasara quwadan likulli fasikin, sai zamanto duroban kowane fasiki, wa mujrim da kuma kowane mai laifi. Radiyal li nafsihi bil qiyada, ya yarda makansa cewa ya jagoranci mutanen banza. Ba da tilkal ibadati was siyada, bayan da can yana cikin ba su bautar Allah da kuma jagoranci na mutanen kirki. Fa iyyadan bika Allahumma min mukhalafati amrika wartikabi nahyik, muna roƙon Allah ka tsare mu daga saba ma umarninka da kuma aikata abin da yake mummuna da kuma sabo daga wajenka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malam, akwai magana a nan ko kuma lokaci ya tafi? Darasi na 37, da bakwai bakai ko? Insha Allah sati mai zawa sai mu ƙara sharhi akan wannan. Ku tuna min, amma ku tuna min akai akwai maganganu a nan ko? Allah ya dace da mu. Abin da muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.